Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Darasi na 26. Idan kuna tare da mu, darasin da ya gabata mun tsaya ne akan harafin lam, inda yake zuwa farko, tsakiya da kuma ƙarshe. Don haka yau insha Allahu za mu tashi akan harafin mim. Mim. Ga yanda harafin mim yake zuwa a farkon kalma. Ga yanda harafin mim yake zuwa a tsakiyar kalma. Ga kuma yanda harafin mim yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu kamar haka. Mish'alun, mish'alun. Kun ga mim nan ya zo a farkon kalma, an haɗa shi da harafin shin, sannan sai ain, sai kuma lam ya zo a ƙarshe. To kun ga yanda yake zuwa da kuma yanda ake rubuta shi a farkon kalma. Umaru, Umaru. Kun ga yanda harafin mim nan yake zuwa a tsakiyar kalma, a haɗa shi da harafi gabansa da bayansa. Domin harafin ain ya zo a farko, sannan mim ya zo a tsakiya, sannan ra ya zo a ƙarshe. Qalamun, qalamun. Kun ga yanda harafin mim yake zuwa a ƙarshen kalma, ga kuma inda ake rubuta shi. Qaf ya zo a farkon kalma, sannan lam ya zo a tsakiya, sannan mim ya zo a ƙarshe, kamar da kuke gani a haka. Don haka mim bai da matsala zuwa a farkon kalma a shi da kowane harafi, haka bai da matsala zuwa tsakiya a shi da kowane harafi gabansa da bayansa, haka bai da matsala zuwa ƙarshe a haɗa shi da kowane harafi kamar yadda muka ba da misali. Sai harafi na gaba. Harafi na gaba shine harafin nun. Nun. Ga yanda harafin nun yake zuwa a farkon kalma, a kuma yanda harafin nun yake zuwa a tsakiyar kalma. Ga yanda harafin nun yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalai kamar haka. Namirun, namirun. Kaga ga nun nan a farkon kalma, ga kuma yadda ake rubuta shi. Nun ya zo a farko, sannan mim ya zo a tsakiya, sannan ra ya zo a ƙarshe. Inabun, inabun. Ga harafin nun nan ya zo a tsakiyar kalma kamar yadda muka gani a haka. Ain ya zo a farko, sannan nun ya zo a tsakiya, sannan ba ya zo a ƙarshe. Ghusunun, ghusunun. Ga harafin nun nan ya zo a ƙarshen kalma. Ga kuma yadda ake rubuta shi ya zo a ƙarshe. So da harafin ghain ya zo a farko, sannan sad ya zo a tsakiya, sannan nun ɗin ya zo a ƙarshe. Kun ga ashe kenan harafin nun yakan zo a farkon kalma a haɗa shi da kowane harafi, ya zo kuma a tsakiya a haɗa shi da kowane harafi gabansa da bayansa, sannan kuma ya zo a ainihin ƙarshe a haɗa shi da kowane harafi, ba shi da matsala. Sai harafi na gaba. Harafinmu na gaba shine harafin ha. Ha. Ga yadda harafin ha yake zuwa a farkon kalma, ga yadda harafin ha yake zuwa a tsakiyar kalma, ga kuma yadda harafin ha yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu kamar haka. Hirratun, hirratun. Kun ga harafin ha ya zo a farkon kalma, ga kuma yadda ake rubuta shi, sannan aka haɗa shi da harafin ra, sannan sai harafin ƙarshe ta'un marbuta. Sai ba a haɗa ra'un da ta'un marbuta wasu da dama idan ra'un ta zo ba a haɗa ta da harafin da ya zo bayanta. Kahafun, kahafun. Ga harafin ha nan ya zo a tsakiyar kalma. Kaf ya zo a farkon kalma, sannan ha ɗin ya zo a tsakiyar kalma, sannan fa ya zo a ƙarshen kalma. Da kuma da ake rubuta shi a tsakiya, wato ha kenan idan ya zo. Faqihun, faqihun. Ga harafin ha nan a ƙarshen kalma, To ku lura da shi yadda yake zuwa a tsakiya a ƙarshe. Kun ga ya zo a farko, ya zo a tsakiya, to a ƙarshe kuma ya canza yanayi. To ku lura da shi da kyau, idan ya zo a ƙarshe kalma haka yake zuwa. Fa ya zo a farkon kalma, sannan qaf ya zo a tsakiya, sannan ya ta zo, sannan kuma ha'un ta zo a ƙarshe, ga kuma take zuwa a ƙarshe. Don haka harafin ha bai da matsala ya zo a farkon kalma a haɗa shi da kowane harafi, ya zo a tsakiyar kalma a haɗa shi da harafi gabansa da bayansa, haka kuma ya zo a ƙarshe a haɗa shi da kowane harafi. Sai harafi na gaba. Harafinmu na gaba shine harafin waw. Waw. Ga yanda harafin waw yake zuwa a farkon kalma, ga yanda harafin waw yake zuwa a tsakiyar kalma, ga kuma yanda harafin waw yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu kamar haka. Waqafa, waqafa. Kun ga yadda ake rubuta waw nan a farko, ba za a haɗa shi da harafin da ya zo gabansa ba, bayansa. Yau ina ka haɗa shi da harafin da ya zo bayansa, to ya tashi daga wawun ya koma wani harafi daban kuma. Kun ga wawun nan ya zo a farko, haka ake rubuta shi, sannan qaf, sannan fa. Kun ga mun haɗa qaf da fa saboda za su haɗu, amma wawu da harafin da ya zo bayan shi ba za ka haɗa shi da shi ba. Mawzun, mawzun. Kun ga yadda harafin wawu yake zuwa tsakiya. Harafin mim ya zo a farko, sai aka haɗa shi da wawu, saboda mim ya riga wawu zuwa, don haka za a iya haɗa mim da wawu. Amma ra zayun ta zo a bayan wawu, don haka ba za mu haɗa ta da wawu ba, domin da harafin da ya zo a bayan wawu ba za a haɗa shi da shi ba. Kana haɗa shi da shi to ya zama wani harafi daban kuma, ya tashi daga wawu ya koma wani harafi daban. Don haka ake rubuta wawu a ainihin tsakiyar kalma. Sumu, sumu. Kun ga wawu nan ya zo a ƙarshen kalma, sin ya zo a farko, sai mim ya zo, kuma mun haɗa sin da mim, sannan sai wawu ɗin ya zo a ƙarshe, sai muka haɗa mim da wawu, so da wawu ɗin ita ce a ƙarshe, ya ka za a iya ta da wani harafi tunda wani harafin ya riga ta zuwa shine mim. Amma da an samu wani harafi a bayan ta ba za a haɗa ta da shi ba, kamar yadda ya zo a mauzun, kamar yadda ya zo a waqafa. Da haka irin wa'annan haruffan masu rikici muna da su guda shida. In ba ku manta ba, akwai alif, akwai dal, akwai zal, akwai ra, akwai zai, sannan kuma sai waw. Wannan kenan shine na ƙarshe. Da haka su haka suke a tsarin su. Sai harafi na gaba. Harafinmu na gaba wanda kuma shine harafin ƙarshe a wannan datsin na huruful hijaiyya shine harafin ya. Ya. Ga yanda harafin ya yake zuwa a farkon kalma, ga yanda harafin ya yake zuwa a tsakiyar kalma, da kuma yanda harafin ya yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu kamar haka. Yadun, yadun. Kuma ga ya nan ya zo a farko, aka haɗa shi da dal. Da haka haka ya ne ke zuwa, idan ya zo a farkon kalma haka ake rubuta shi. Baitun, baitun. Ba ya zo a farko, sannan ya ya zo a tsakiya, sannan ta ta zo a ƙarshe. Da haka kun ga yadda ya yake zuwa a tsakiyar kalma. Kursiyun, kursiyun. Kun ga yadda ya yake zuwa ƙarshen kalma. Kaf ta zo a farko, sannan ra ta zo a na biyu, sannan sai sin, ba a haɗa ra da sin ba saboda ba za su haɗu ba, sannan kuma sai ya ya zo a ainihin ƙarshen kalma. Kun ga yadda ake rubuta su. To wannan ɓangaren wannan shine datsi na ƙarshe a wannan ainihin taƙin namu. Sannan sai in Allah ya kai mu darasi na gaba kuma za mu shiga wani sabon darasi ne, darasin wato shadda insha Allah, Allah ya ba mu aran rayuwa. Don haka ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darasin da suka shafi yadda ake rubutu da kuma karanta shi na larabci. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga zo mu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.